Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta zo sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna maka ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ta so ka ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna maka ba ta damu da kai ba, take jajja maka aji, take jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. In dai son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in dai har kana so ta so ka, in dai har kana so ta ƙaunace ka, in kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka sha mamaki da yardar Allah. Za ka ga yanda za ta so ka, za ka ga yanda za ta ƙaunace ka, za ka ga yanda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, ko kuma kana soyayya da budurwarka sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kansa, to ka yi amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in saurayi ba ka yi shi a kan budurwarka ba. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Sannan za ka nemo icen lalle. Yauwa idan ka samo itacen lalle, sai ka samu tawada, sai ka samu farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. To bayan ka rubuta, yauwa za ka ga an buɗe abubuwan nan da aka bubbuɗa, to kai ma za ka buɗe su kamar haka. Kai za ka saka sunanka a sama, sai ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. Yauwa sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa.
To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan to sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Da niyyar Allah budurwata wance sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta. To sai ka yi wuridin yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah 1111. To kullum za ka yi shi haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa ka tona rami sai ka binne ta. In dai ka yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa to tsakaninka da ita sai dai aure in sha.